Na farko dai na taso na bar jihar Kano na zo ajo na Ramadan, Garba Ramadan. Kuma ajo na Ramadan, Ramadan wanda ya yi ƙoƙari a harkar dambe a Najeriya gabaki ɗaya, ya jawo supporters da yawa waɗanda ba sa kallon dambe, mata da maza sun shigo harkar dambe. To duk da Allah ya jarabe shi da matsalar hannu, to kaga kuma za a yi masa ajo a nan garin Gwagwalada. Ajon da za a yi masa, ana so a yi masa ajo ne a nan garin Abuja, sannan kuma a yi masa ajo a jihar Kano. Wanda muna sa ran idan Allah ya yarda January muke sa ran Allah da za a yi masa aure, zai aure shi ma shiga daga ciki. Yanda ka shiga daga ciki musu bawo ka dan tattara garken nan, shi ma nan da shekara kaman 20 ko kuma a wannan ce yana da garke wanda za su ce ila wasu suka ji dambe, wasu kuma ba su gada ba. To abin da ya kawo kenan mu zo a fafata dambe a nan garin Gwagwalada, gida na dan mamu chairman na ƙungiyar dambe shi ma na Gwagwalada. Abin da ya kawo mu kenan, kuma Allah ya da za mu zuwa akai akai wanda za a ci gaba da gudanar da dambe a nan wurin saboda masoyan dambe da suke Gwagwalada da suke area Abuja ga baki ɗaya da Neja da sauran garuruwa ne. To kuma Allah za a ci gaba da fafata wannan abubuwan. Abin da ya kawo mu kenan a buga dambe, kuma tun shahararrun yan dambe za a yi manya manya tun daga ɗan ya zo, ka san dambe ya riga ya zo, dole za a yi dambe ranar Lahadi da safen Allah da Lahadi da yamma, da kuma yau Juma'a idan Allah da Asabar za a ga canjin Allah yadda insha
Akwai shiri da kai, akwai magana da ka faɗa wanda da yawa mutane wasu ma ba su fuskanci haka ba, kuma Allah ya sa yanzu ka faɗo maganar wanda da yawa wasu suna ganin cewa Mamman Bashir Ɗanliti shine mai Kano, shine mai wannan gari na Gwagwalada. To amma yanzu da bakin ka mun ji ka faɗo ciyaman ɗan Mamu, wato wannan gida na ciyaman ɗan Mamu ne Mamman Bashir ya masa habzi da shi, ko kuma yaya abin yake?
Na farko abin da ya kasan ɗan Mamu ya kai shekara 20 da wani ɗaya yana harkar dambe, kuma ya kamata a ce su ma irin waɗannan mutanen an yaye su, ko ba gane ba, an buɗe masu kamar irin su Nura suka shekara ma, su ma za a nemi wani wuri a jefa. Sannan tsofin 'yan dambe za a nemi musu abin yi, idan ba mu da muka zamani da su ba, irin su Shagon Mada, irin su Ebola, irin su Shamsu Dan Zaki, to kaga duk ba a san abin da wanda suka yi damba, yawancin ƙungiyoyin damben ba san yadda suka yi abin nan ɗinsu ba. To kaga yanzu waɗannan su kuma za mu nemi musu abin yi. Idan muka kafa wannan za mu nemi musu sana'o'in da za su yi. Sannan kuma muka duba muka cewa to ai akwai Bube, babu batun Najeriya ba wanda ya fi shi ƙirƙira waƙoƙi na dambe da kuma Allah ya masa basira a cikin wannan harkar, kuma shi ya fara buɗe dambe a Abuja, ya buga tashin kiɗan dambe. To ya kamata shi ma a nemi wani wuri tsayayye a tsaye da shi, ya nutsu, ya tsaya, ya ci gaba da lallabawa har Allah ya sa lokaci ya yi ya koma gida ya je ya zauna. To sai muga cewa to ai waɗannan mutanen ya kamata a ce an nemi wuri, an samu musu wuri da za su dinga neman abinci. To dan mamu to bijin wannan buɗe wuri da aka yi, in Allah ya yarda sai ka ce to bari a buɗe wa dan mamu. Dan mamu ɗan litin ba zai zama inji ba, yana nan yana nan, amma in ya kasa za mu yi guideline ɗinsa, in ya kasa kuma za mu san yadda za mu yi.
Sai a kuma ɗauko a cikin yaran a kuma nemo
wani kuma yawa ko zai iya riƙewa.
Eh, to wannan shiri da ka taho da shi, wato kana nufin cewa kamar duka dai wanda ake tare da su ɗaya bayan ɗaya, ko ne ana so a samar masa matsuguni wanda zai dinga shi ma tsayawa da kafafuwansa.
To ai dole ne haka, ai baya yiwuwa ta rana mu ma ba mu ba ne ba. Dole za mu tafi. Yanzu baka babu bai ya ƙirƙiri waɗansu 'ya'ya da yawa ba. Yanzu jikokin 'ya'yan babu su a shafa da 'ya'ya ne su wane ne, ga sanan ƙanana ƙanana suna tasowa, ai yayi baya. In ka taba shi ka taba bayansa, ko ba ga mu bai. Yau wato da kaga ya kamata a ce mu ma a ce wata rana dole za mu bari. Dole ne ya kamata a yi mu ƙirƙiri abubuwa waɗanda mutane tare da mu su ma su samu abin yi. Yanzu da ake damba a Najeriya ya kai wurin 31. 31 ya kai inda ake damba a Najeriya. To kuma lokacin da ake damban da bai fi gida biyar shida ba bakwai ba a Najeriya. Wanda muke to yanzu ga ya ƙirƙira ma, to ina ƴaƴan mu? Mu ba za mu ƙirƙiri waɗansu ba? Ba za mu gina waɗansu ba? Dole sun san abin da muka yi musu, muka gina su, sun san abin da muka musu. To shine sa muka gina cewa bari mu samu mu gina wajeje da yawa wanda ya kamata a ce yaran da su ma yaran su sun amfana, kuma wata rana idan muka janye mun yi mu bar baya. Amma kar ka yadda kai abin da muka bar baya ba, wannan ba daidai ba ne ba.
Mamman Bashir, gari a garin Abuja, wato Gwagwalada, wanda aka yi taron bikin buɗe wannan gida, ba mu sani ba Mamman Bashir, gayyata ce ba a yi da yawa ba a ranar buɗe wannan gida. Akwai manyan sufotoci wanda suke a ƙasa wanda suke ra'ayin dambe wanda ba mu ga sun tako sun zo wannan gida ba, amma ba mu sani ba Mamman Bashir, ko gayyata ce bata je musu ba ko yaya abin yake ne?
Na farko abin da nake so da ce in ce maka masu bawo shi dan ba a Abuja. Supporters ɗin Abuja duka Salai Tanko, su Kash Ankari, su Alime Zinariya, su Katukan Mabalwa, su Sarki Ɗan Isa, su Bala Jamuje da su Alai Zurmi da su wannan, ai duka wasa nasu ne. Su Alhaji Umar Daura, duka ai wuri nasu ne. Idan ka ce ko kana faɗa da ɗan Liti ko kana gaba da ɗan Liti, wannan wuri ai ba wurin ɗan Liti ba ne. Kuma su masoyan dambe ne, ba wanda zai hana su su je su kalli dambe kuma su hikima da suke, ba wanda zai hana su. Duk abin da kake ƙaunar abu, idan kana ƙaunar abu zaka zo. Mu ba wanda muka hana muka ce kai ya zo, kuma kowa muna gayyata shi. Na farko yanzu kamar Alhaji Ali Mai Zinare, kaga yadda yake nan garin Gwagwalada, yana da kanne, yana da yara daban-daban a nan wurin. To ka zo ka ce masa a'a ko kana gaba, a'a, wannan gida idan ma kana gaba da ɗan Liti, to je kai gaba da ɗan Liti a jihar Kano. Nan gida na ɗan Mamu ne da Bube. Shi ma ɗan Liti in ya ga ya zo nan, supporters zai bayar, gudunmuwa zai bayar. Idan an neme shi ba da gudunmuwa, suna iya riƙe kansu ma, ni ba ruwana ne. Ko ba ka gane ba, sai in koma gefe yanzu zamana. Ni gaba ma jayayya za mu dinga yi da su. Dan ba zai A dan ba zai ɗauki yan wasa su kawo nan.
Kawo 'yan wasa. Su kawo ma ba. Sai dai su iya basira su ma.
Ba zan yi da in na ga nasu ma ɗauki zan yi. Ko ba gane ba? Da saboda na ga alamun cewa yan zinare suna nan gidan nan, ana sa yan dambe suna samun kuɗi. To kaga nan gaba su je su tare. Kaga yanzu kamar mu yanzu jihar Kano, ka duba gani yan wasan ma wai da kayan magana mutum da Allah zo jihar Kano, sai ce ma yana Gwagwalada.
Eh, zai ce Gwagwalada zai je.
Eh, shi yana Gwagwalada. Eh, to kaga ba za ka ce a'a ba. To amma duk da haka dai nan gaba za mu fara shiga karatun naki, ko su riƙe kansu ko su san yadda za su yi. Mu dai abin da muke so da abin da muke nema a cikin harkar dambe Allah ya ba mu.
Haka ne.
Ko ba gane ba? Sai Alhaji ni ba na kwana biyu ba ga taba authority ba.
Eh, Alhaji Haruna.
Alhaji Haruna taba authority kwana biyu, ko yana ƙasar ko baya ƙasar ne ko aiki ne
Alhaji Haruna yana nan, dan har ya ba da saƙo ma, ya ce a bawa Ramadan ₦10,000 na ajo.
To kaga
ya ce kafin ya zo da ya niyyar ma zai zo, to amma aiki ya riƙe shi, ya ce a bawa Ramadan ₦10,000.
To kaga Kuma wannan ajo da aka shirya shi za a yi wa Ramadan a nan, Alhaji Ali Mai Zinare masoyin Ramadan ne.
Haruna Port Authority. Mai gidansa ne.
Mai gidansa ne kuma masoyinsa ne. To kaga ya kamata a ce in za a yi masa ajo akan harkar bikin, zamu ya ce duka nauyin bikinsa, ya ɗauki nauyin bikinsa. To kaga kamata ya bai kamata ya kamata a rage mai. Ko ba gane ba? A rage masa nauyi shine sa muka ce to da haka duk wani wanda zai zo ya taimaka, a taimaka wa Ramadan dan Alhaji Ali ya samu sauƙin abin da ya riga ya ɗauki. Kuma nasa Alhaji Ali ya ɗauki nauyi abu zai yi, zai yi.
Gaskiya.
Ko ba gane ba? In ya ce zai yi, zai yi. To amma ya kamata bai kata mashi da aiki ba. Da haka wannan gida ba wai gida na ɗan Liti ba ne ko abin na gida na ɗan Mamu ne da shi Bube shine kaga ginshikin abin nan ɗinsa. In sun tsaya sun gyara, to wannan kuma ba su gyara ba, wannan ruwansu ne. Da ɗan Liti da abin da yake nema a samu a dambe ya riga ya samu. Na dai ta ce kaza ban isa ba na yi, kuma an ce ban isa ba, Allah ne ishe shi. Ko ba gane ba? Kuma duka Allah ya kama kuma ya ba da dama. To da haka an bar musu tsaya su riƙe. Eh, abin da ya gagare su kuma mu ko sai mu zo mu sa hannu. Da haka muna gayyata kowa da kowa, ba mu gayyace ba mu ce fayyace kowa ba, duk mai ƙaunar Ramadan da suwa da waye duka muna gayyata sa. Mu za ga manyan bakin da su zo daga Kano. Dan akwai baki manyan manyan da su zo daga Kano irin su Janwai su waye, duka iyayen gidansa da gwamnati, na san Allah za su zo jihar Kano, za su zo su karama shi. Da haka duk wani abu da za a yi kuma dan dambe kowanne muna tare da shi, da wanda ya zo shi ma da wanda bai zo ba, Allah ba shi ikon yayi addu'a kawai.
Alhamdulillah. To gani ga Baba Bube, bari mu jiya.
Kuma damban da za a yi wannan tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman. Wani na jara ce an kirawo, na kirawo Autan Mamman, na zauna da shi a jihar Kano ne kuma dan a dinga biki Autan Mamman. To yanzu ba ga nan su haɗu a nan wurin su zo su yi abu nan sai kowa nawa ne. Kuma na kira Garkuwar Cindo ya ce man Allah ya da ranar Asabar, yau da Juma'a ta Yauwa, ya ce mana idan Allah da ranar Asabar zai tazo da dare a nan zai kwana.
Na yi hira da shi, baka ji hira ba?
Ranar Lahadi da safe to za a fata to muna fatan Allah sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Gaskiya ne. To Baba Bube, wani shiri kai wa mutanen Gwagwalada, wanda dai gidan nan naka ne a wannan lokaci, wani shiri kai wa mutanen Gwagwalada?
Wato ba mutanen Gwagwalada dai ba.
A waƙoƙi ne ka tambaye shi, waƙoƙi ne ya tare da wanda To kuɗi za a nema ko kuma waƙoƙin za a yi musu a biya musu?
ya shirya wa ya
To ai ka san za a nemi kuɗin kuma za a yi musu waƙoƙin.
Gaskiya ne.
Za a nemi kuɗin, za a yi musu waƙoƙin.
Haka ne.
Kuma ni ba mutanen Gwagwalada kaɗai ba.
To.
Duka Abuja. Ina yi musu sallama.
To.
Ina musu sallama addinin Musulunci. Saboda haka ina gaida kowa da kowa. Ko bayan haka wani in bai sani ba wani ya sani.
To.
Abuja gidana ce.
To.
Sai dai abin da yau da gobe ta yi halinta. Tun lokacin da san Abuja. Lokacin da san Abuja. Tun lokacin Garkibilat ɗan sanda huɗu gare ta.
To.
Da san Abuja. Duhun Abuja daga ɗoruwa Sai Doka, sai Kaɗanya, sai Marke. Na san Abuja. Alhaji Babangida shugaban ƙasa ya hau mulki, ya sa an ka ɗauko mu da Kaduna, in ji Bagobiri na Gwagwa. Ya kawo mu area tan mun ka zamana nan. A lokacin mulki ne, a lokacin zai shigo Abuja. Da mu an ka shigo. Mun ka zo mun ka zamana area tan. Muka yi wasa, an ka sallame mu, sai kana sai mun ka taso mun ka dawo Gwagwa.
Gwagwalada.
Gwagwa dai.
Gwagwa to.
Ba wani babban gari daga nan, daga Kiblat sai Karmu, sai Gwagwa. Sa'an nan daidai gida nawa ne gare ta, bukoki ne ga Gwarawa.
Gabaki ɗaya.
A baki ɗaya. Na san daidai. Lokacin an ka ce ka je Afiya wai ba ka zuwa an kai sallar mangariba. Kana ji? Wannan inda kaga an gareji nan na mota. Nan Alhaji Sani sarkin Diye ya ce mu tai mu sara, mu tai can mu dambe wannan wurin, mu sara da kan mu dambe, tunda an ce dambe ana kashe mutum.
Baba Bube, mutane da yawa a garin Abuja, kamar yadda kai wannan ku tsofaffin zama ne a cikin garin Abuja, wanda kuma ka san mutane sun san ka. Yanzu ga ajan yaro ƙaramin yaron ka za mu ce Ramadan, wanda za a yi a cikin wannan Gwagwalada. Kamar su wayannan mutane da iyayen gidanka da su waye, wacce gayyata kake musu?
To muna gayyata su ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, daga bakin ƙarfe 7. Kowa zo na jin kalangu a gidan damben Gwagwalada. Da sibikoki suna motsi. To muna gayyatar maza da mata, babba da yaro. Ba mu rage kowa ba.
Tambaye shi ya taɓa yin damba a Gwagwalada?
To ka taɓa wai wannan karon ne ka taɓa buga wasan dambe a Gwagwalada ko a baya ka taɓa?
A lokacin shugaban ƙasa Babangida mun taɓa yi wancan stadium da ni da marigayi Buhari. Wannan shekar ce na ɗauko su kwarkwada daga Maiduguri. Su Autan Sakido. Don nan garin Gwagwalada ne fara waƙa Autan Sakido.
Autan Sakido.
Eh, na taho da shi, eh. Kana ji?
Eh.
To shi addambe na daga shi. Daga nan ban ƙara dawowa ba sai wanga zuwa.
Sai wannan zuwa.
Sai wannan zuwa.
Eh.
To amma ka san Bube.
Saboda haka kuma yanzu
To shine yasa ya ce kaga ai ya ce akwai wata waƙa da ya a jihar Kano. Wai dan Liti inda menene inda za su
Wace waƙa ce ka yi ta inda za a yi?
Nace sa maza la'ana a yi kullum. Nace ɗan Liti ka kai ni Gwagwala dambe, ka kai ni Abuja dambe. In za ka kai ni Abuja dambe, ka kai ni Gwagwala dambe. Gwagwala dambe. In wasu sun gyara, in wasu sun ɓata mai gyara. To ko gwamnati haka ne. Eh? Da wani shugaban ƙasa ya ɓata, wani shugaba ya hau zai gyara.
Haka ne.
In wani hau ya ɓata, wani zai hau. Haka ne yan majalisoci.
Ko ɗan Liti ya kasa, ɗan mame kasa.
Ko Yawa.
Za ku za a nemo
Za mu nemo ne to ya mana gyara. Saboda haka.
To baba, saboda duba da yanayin sallar Juma'a kamar yadda muke kallo, mun gode ku biyo mu a cikin wannan gida na garin Gwagwalada inda za a fafata wannan wasanni a wannan gida. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Insha Allah rabbi muna cikin wannan gari a wannan ajo na Ramadan za a fafata, kuma kamar yadda kuka muka shirya muku wannan wasanni da za a yi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.